Ma'aikatar lafiya ta jihar Kebbi ta ce sam ba za ta yi wata-wata ba wajen ƙin amincewa ko kuma watsi da duk wata kwangila da ke ƙarƙashin ma'aikatar da aka saba wa yarjejeniya wajen aiwatar da ita. Bisa wannan, ta hori 'yan kwangila da ke aiki ƙarƙashin ma'aikatar da su kiyaye da sharuɗan da aka shata. Kwamishinan ma'aikatar lafiya ta jihar Kebbi, Honorable Yanusa Ismail Birnin Yawuri, ne ya yi wannan gargaɗin sa'ilin da ya kai ziyarar diba gyaran babbar asibitin garin Argungu da ke gudana.
Ba ni tsammanin a samu algusu, amma any kind of algusun da za a samu ba za mu yadda ba. Ko ba a soke ba, dole a yi revisiting wani a gyara. Ya ba mu fatan a soke komi don hasara za ta yawa. But duk inda aka samu matsala, insha Allah za mu zo cikin lumana da kwanciyar hankali mu tabbatar mu dan kwangila ya gyara ya abin da yake so. Ba na fatan haka nan, amma haka nan ta faru za mu ɗauki mataki.
Ya ce gwamna Dr. Nasiru Idris ne ya bayar da kwangilar gyara asibitin haɗi da wasu mayan asibitoci da ke jihar nan ta Kebbi.
Ita ne mataki ta farko, kamar yadda muka sha faɗi, kuma duka ya alkawarin duka asibitocin nan zai gyara su. An fara da nan asibiti, za a je Zuru Emirate za a gyara asibitin su, za a je Yawuri Emirate nan General Hospital za a gyara su, za a zo Koko za a gyara, fara da Argungu, za a zo Sahaye da kuma Kalgo, probably da Bunza, duka za a gyara su wayannan.
Ya kara da cewa ko baya ga gyaran asibitocin, gwamna Dr. Nasir Idris ya amince da bayar da kwangilar sayo kayayyaki da za a sanya a asibitocin.
Duk an ba da kuɗi ko kuma estimate ɗin equipment ɗin da duk za a samu wayannan asibitoci ɗin.
Haka zalika ya yaba bisa ingancin aikin da ya gani ya zuwa yanzu.
Na gamsu da aikin da ake yi, mun zagaya ko ina da inda aka gama da kuma inda ake ci gaba da yi, mun zagaya kuma alhamdulillah aiki yayi kyau.
A kalamansa, babban likita asibitin da ke garin Argungu ya bayyana gamsuwa bisa aikin, sai dai duk da hakan ya roƙi gwamnatin jihar Kebbi da ta diba yiwuwar samun musu ƙarin ma'aikata.
Muna so mai girma gwamna ya taimaka a ɗauka mana su waɗannan casual labor, wasu su mun yi shekara kusan 20, wasu 15.
Shi ma ɗan kwangila da ke tafiyar da aikin ya bayar da tabbacin yin aiki da kibari.
Kuma duk inda aka ga gyara, a shirye muke mu gyara dan ci gaban jihar Kebbi bisa ga umarni da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da.
Duk dai a makamanciyar wannan, kwamishinan na kiwon lafiya ya kai ziyara asibitin koyarwa ta jihar Kebbi da ke Kalgo don ganin yadda aikin samar da hasken lantarki ta hanyar amfani da hasken rana ke gudana, tare da bayyana gamsuwarsa ga aikin.
Na gamsu da wannan aiki da aka yi 100%. Yanzu da muke magana da kai, duk asibitin on solar take, ba on NEPA ba, kuma akwai NEPA amma on solar take. Saboda hakan nan na ji daɗin yadda na ga wannan aiki ɗin ya gudana, kuma 100% na yarda da abin da na gani.
Ya yi amfani da wannan damar ya gode wa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris bisa namijin ƙoƙarinsa ta wannan fuska.
Ina ma shi mai girma gwamna fatan alheri, wannan aiki da ya kawo na sa wuta na sola nan asibitin nan, kamar yadda ya ce da nan da Sayahaya da Yawuri da Zuru da Koko da Bunza duk za a samu su sola yadda aka yi na in aka yi su nan dama, alhamdulillahi.
Da yake yi wa kwamishinan bayani, jagoran kamfanin da ke aikin ya ce kamfanin su na Amirco Green Energy ya kware sosai wajen aiwatar da irin wannan aikin, kuma za su samar da isasshen hasken lantarki da ake buƙata har ma a ajiye saura. Har ila yau ya ce za su ba da tabbacin ingancin aikin tsawon shekara 7 zuwa 10. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.